Tun bayan da muka tsaya wato a bada tarihin ƙofofin Kano tun daga ɗaya har zuwa ƙarshe, mun fara daga ƙofar Kansakali, yanzu mun bada tarihin ƙofofi har guda takwas. A yau kuma za mu bada wato tarihin ƙofa ta tara. Ƙofa ta tara dai ita ce wato ƙofar Ƙawaye. A wancan lokacin an ci gaba da ginin ganuwa da haƙan gwalalo. A wancan lokacin wato makaman Kano wanda ake kira da Yusa, wanda sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi wanda ya fara yin ƙofofin ya naɗa kasancewarsa na ɗansa. Aka ci gaba da yin aiki inda aka nufi wato gabas. To daidai inda aka zo inda za a fitar da wannan ƙofa wato shine kan Karofi, kusa da gidan ɗan iyan Kano Aminu Bayero, wanda a nan aka yi wannan ƙofar a wannan lokacin. Don haka aka tsara ƙofa ta yi ta fita daidai inda kuma aka je aka gayo wa Sarki Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda, inda ya zo dama idan ya zo kowa ya sani zai fidda ƙofar, sannan idan an gama fidda ƙofar zai sa mata wato suna. Don haka a wannan lokacin ma inda ya sa mata wato ƙofar Ƙawaye, wato da daɗaɗɗiyar ƙofa ce a wancan lokacin. Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda shi ma a lokacin ya zo ne a kan jaki. Kuma wato ƙofar Ƙawaye ita ce wato 'yar Gimba, Gimbar Jado, Gimbar Jado ɗan Nisau, Nisau kuma ɗan Dala, mijinta kuma Gyarta Wasa ɗan Adama ne. Allah ya yi musu wato haihuwa da yawa, inda suka yi haife-haife, inda suka haifi wato irin su wato kace Barbushi da matarsa Kadaɓa da kuma ƙanwarsu Turunku da mijinta Bayau, wato da mijinta Bajau. To duk irin wayannan dai su ne dalilan da aka zo wato aka saka wannan ƙofofi sunaye, kowace ƙofa wato da dalilin sunan da kuma waye mai sunan. Kamar irin yadda a wannan zamanin za a yi ƙofa sai a ce an sa wa wannan ƙofa sunan wani shugaba haka da dai sauransu. To su ma a wancan lokacin wajen shekara kusan 1000 suna da wannan basirar inda aka dinga yi a cikin Hausawa. Mu haɗu wato a ƙofa ta biyu. Kai dai ka sharing, kai liking, ka yi comment a wannan wato bidiyo da muke yi don samun ƙarin gwiwa. Ina roƙon alfarma a yi min wato.